Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da kowa da kowa, kuma mu ma kowa barka da wannan safiya mai albarka. To wannan da kuke gani shine gadalin dutse, wanda wasu suke ce mishi gadalin tsibiri, wasu kuma suna ce mishi hatsabibin gadali. To wannan gadali ne wanda yau za ka je ɗebo shi, gobe ka tarar, ka je ka tarar ya zama zuwa wani abu. Shine gadalin da zaka kai zaka ɗiba ka ga hannunka maciji ya kawo sara, ko kuma ka tarar da kura ko zaki ko wani abu a gurin. To shi wannan gadali da kuke gani ana magunguna uku da shi, dukkaninsu magunguna ne mujarrabai. Magani na farko, wannan gadali yana tabbataccen haƙiƙanin maganin bindiga. Sannan hanya ta biyu, wannan gadalin yana maganin ƙarfe, kowane iri ne, yana lalata ƙarfe. Sannan wannan maganin akan yi tasrifi da shi mujarrabi wanda ya shafi kuɗi. Kuma wannan gadalin, hanya ta ƙarshe, akan yi wankin kuɗi da shi ga waɗanda suke irin harkar waɗancan kuɗi. Duk wani abu da zaka ji an ce a sai turare kaza, a sai turare kaza akan abin da ya shafi gyaran kuɗi, to gaskiya wannan gadalin shine a falali, shine kan gaba wajen wannan hanyar. To amma insha Allahu, ganin yadda al'amuran ƙasar mu ya kasance, za mu ɗau hanya guda biyu ne. A hanya ta farko, idan mutum ya samo wannan gadali, in ka je gadalin za ka tarar da shi gadali ne a tsaye, kuma da wahala ka je ka tarar babu hawainiya a kan shi. Yana da wahala, kuma an fi samun shi a tsauni. A gurare guda biyu aka fi samun shi: ana samun shi a yankin Taraba, kuma ana samun shi a cikin ƙasar Ghana. Musamman mutane ma'abota zaman Ghana kan gadalin bai da wahala sosai, musamman ga wanda Allah ya nufa ya shirya wajen ɗebo shi. To idan aka samo wannan gadali game da lalata ƙarfe da kashe kaifin shi da lalata duk wani sharrin mai sharri ko makircin mai makirci, wanda duk ya taho da niyyar ya cutar da kai, to insha Allahu Allah ya lalata ƙarfen da ya zo da shi. Ƙarfen nan wuƙa ce, barandami ne, gariyo ne, takobi ne, fate-fate ne, gitta ne, kai kowane irin ƙarfe ne ko tsini, insha Allahu nan take Allah yakan lalata wannan al'amarin. To idan aka samo wannan gadali, za a rubuta wa alanna lahul hadid, ana rubuta shi a ƙafa 111, ba da yawa ake rubuta shi ba. To sannan mutum zai je ya samo ƙasar tsohon kufai, sai ƙasar kabari idan ya samu. In bai samu ba, mutum ya ebi ƙasar kan hanya kowace iri ce, sai ya zuba a cikin wannan gadalin, sai ya jajjaga shi. Idan ya jajjaga shi, bayan ya bushe, za a samo sumar kasuwa a ƙone, sai a haɗa da shi. Idan aka haɗa da shi, sai a samu ruwa na sama a zuba a ciki, ko kuma ruwa na kogi a zuba a ciki, ko ruwan rijiya, amma ba a amfani da ruwan famfo ko wani da ya shafi haka. To sai a zuba shi a ƙoƙo, sai a zuba a yi wanka da shi. To fa duk wanda ya yi wanka da wannan gadalin, gaskiya in dai ƙarfe ne, in Allah ya yarda ba zai taɓa cin shi ba, ƙarfe ko tsini ko bindiga. Wannan lallai mujarrabin maganin ƙarfe ne sosai. Insha Allahu haka ake yin shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai. Haka wanda suke neman layar ɓata ko maganin bindiga, to idan aka samu wannan gadalin, aka samo shi yadda kuke ganin shi, za a rubuta ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ana rubuta ta ƙafa 111 ita ma. Za a samu ƙwan makwarwa wanda aka ɗiba ranar Lahadi, sai a haɗe tare da wannan gadalin, sai a dake. Idan aka dake, za a wanke wancan rubutun da ɗan wannan kaɗan, za a wanke shi da ruwa ɗan kaɗan. Idan aka wanke da ruwa ɗan kaɗan, to za a yayyafa a cikin wannan gadalin. Idan aka yayyafa shi a cikin gadalin nan, in gadalin ya tsotse wannan ruwan, to daga nan shi kenan sai a dinga ɗiban wannan garin ana turara jiki da shi. Ga ma'abota shan wani abu a lefe kuma sai a sha. To fa wannan insha Allahu in dai mutum ya sha, ɓatan laya ne mujarrabi. Ko yanzu wanda ya gwada ya yi shi, insha Allahu kana ma ɗiban shi, in kai wannan hayaƙin da za ka ga baka ganin mutane, baka ganin su sai kawunan su.
Insha Allahu duk wani mutum da ya zo da niyyar ya cutar da kai ba zai ganka ba. Haka kuma idan mutum ma ya nuna ka da bindiga, insha Allahu nan take take fashewa. Allah ba zai ma ba shi damar ɗaga bindigar ba. Shi wannan gadali inda ya sha bamban da kowane irin maganin bindiga, shi kwata-kwata ma ba ta tashi balle ma har ta fashe. Kwata-kwata idan an nuna ka da bindiga ba ta tashi. Haka idan aka ɗiba aka zuba shi a cikin ruwa aka yi wanka da shi, bayan an haɗa shi da wa'incan abubuwa, shi ma insha Allahu bindiga ba ta tashi idan aka nuna mutum da shi. Haka kuma in mutum ya zo da niyyar ya rungume ka ko ya ɗauke ka ko ya tare ka a hanya, nan take insha Allahu za ka ɓace tare da abin hawan da kake kai. Duk wanda yake so ya ga al'amura ko ƙudura na Allah da Allah, a jarraba wannan gadalin na dutse akan waɗannan sirrikan. Dan yanzu yanzu ne lokacin neman su, kuma komai wahalar da suke da shi yanzu ne lokacin samun su. Don in rani yayi kwata-kwata ba a samun su, ba su fita. Sannan in ruwa yayi ƙasa-ƙasa kwata-kwata komawa ƙasa yake ya nutse abin shi. Don wannan mutane suke ta maganganu akan ana yin maganin layar ɓatan da shi. Don shi da zarar ruwa yayi ƙasa to zai koma ƙasa, da zarar ruwa yayi sama yayi yawa to sannan shi ne yake samu ya leƙo ya ɓullo da kanshi. Kwata-kwata da fitowar shi da girman shi ya tsayi kamar haka, cikin kwana 5 yakan yi irin wannan tsayin ya fito kowa ya gan shi. Wannan gadali ne mai siddabaru sosai. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Sannan hanya ta uku, wanda yake son wankin ido, ya zamana duk abin da aka ɓoye in ka je kasuwa ka dinga ganin duk wanda aka yi ma sihiri, ka dinga ganin ga abin kana ganin muraran a tattare da shi. Ya zamana duk inda aka ɓoye wani abu ko aka yi wa mutum binni a gona, ko ya zamana duk wanda aka yi ma sihiri ka dinga da ka gan shi ka dinga ganin kansa yana hayaƙi, ko a'a duk wani abu da aka zuba maka na guba ko na wani abu, wannan wankin ido ne mai rai, wankin ido ne mujarrabi. Ya zamana duk wani mutum da aka yi ma wani abu na makirci ko sihiri ko tsafi ko ma wani irin jifa ne ka dinga gani, kuma Allah da ka ga wannan abun Allah ya sanar da kai daga ciyawar da za ka ɗiba a bashi. Wannan hanya ne na iska. Dan domin in dai kai amfani da shi ga wanda suke sha'awar mu'amala da wata iska ko wani rauhani, to ga hanyar da ake bi a same shi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi wadda mutum zai iya haɗuwa da iska kuma zai samu wankin ido, wadda duk wani mutum ma da ya zo gurinka da wata damuwa in a jikinsa take, nan take za ka faɗa mishi kana jin kaza, kana jin kaza, guri kaza kana da kuma matsala kaza. To idan mutum ya samo shi wannan gadali da kuke ganin shi, gadalin dutse, idan mutum ya ga inda yake, to mutum zai samu ya je ya siyo baƙar kaza. In ya siyo baƙar kaza zai yanka ta, idan ya yanka ta zai cire hanjinta sai ya rabar da kazar sadaka, sai ya samu kwalli sai ya naɗe wannan hanjin da shi, sai ya je ya samu tushen wannan gadalin dutsen sai ya haƙa ya haƙa sai ya binne wannan kwallin ranar Lahadi a tushensa. To ba zai ɗauko ba har sai wata Lahadin ta dawo. To in wata Lahadin ta dawo, mutum zai tashi ya je ya ɗauko shi. Idan ya ɗauko shi zai zo ya rubuta mishi a waje Allah min baina aydihim siddan wa min khalfihim siddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Sai ya sa wannan kwallin a ciki. Idan ya sa wannan kwallin a ciki, zai samu tsutsar cikin biya rana, ƴaƴan biya rana zai zuba su a ciki. Idan ya zuba a ciki, akwai wani turare da ake ce mishi turaren sarauniya, sai tutul hind, su ne mutum zai ɗan ɗiba sai ya ɗiga a ciki. Idan ya ɗiga a ciki to sai ya bari, idan ruwan ya tsotse wannan kwallin ya zama da saura kwallin kawai, to daga nan sai mutum ya samu kwantsar kare da hantar zaki. Idan ba a samu hantar zakin nan ba la ba'asa, to sai mutum ya haɗa sai ya niƙe shi. In ya niƙe shi, idan zai kwanta bacci sai ya bismillah sai ya sa wannan kwallin. Kana sa kwallin nan zaka dinga ganin ko bango ba za ka dinga gani gaban ka ba, za ka ga gaban ka gaba ɗaya ko ina sai yau ne, tun daga nan kana gano har zuwa wani guri mai nisa. To daga nan insha Allahu in ka fito, in kana ana sa shi tsawon kwana 7, ana fara Lahadi kuma ana bari ranar Lahadi. To insha Allahu daga nan duk wani abu da ya zamana an ɓoye insha Allahu za ka dinga gani, kuma za ka dinga ganin duk wani abu na iska haka. In mutum ya zo yana da damuwar iska, nan take za ka ga abin da yake damun shi, kuma za ka ɗauki magani ka bayar. Wannan kwalli ne mai kyau na wankin ido. Na wankin ido, duk inda wani azzalumi ko wani maƙiyi ko wani zalunci yake ko guba ko wani abu a jikin mutum, nan take insha Allahu za ka ba da labari. Insha Allahu za mu tsaya akan sauran kuma ƙarin bayanai akan shi insha Allahu zuwa gaba in muka waiwayo za mu ci gaba da yi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai.